Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.
Gani na ya Allah, babban lalatacce, amma idan kana so na za ka iya samu na, na miƙa kaina. Amin. Kuma abin da ya dace ka yi a wannan lokacin shine ka karɓi Yesu. Muna magana game da batun farin ciki da nishaɗi ne, mai yiwuwa wannan shine zaman kan na farko. Yesu ya ce ya zo ne domin mu samu rai kuma mu ji daɗin rayuwarmu. Kowa ya ce ji daɗin rayuwata. A yalwace, a cike har yana zuba. Don haka muna jin abubuwa da yawa akan farin ciki. Farin cikin Ubangiji shine ƙarfina. Na rasa farin ciki na, ina bukatan ƙarin farin ciki. Amma da safen nan na ce muna da farin ciki. Yesu yana cikinmu, kuma muna da duk abin da Yesu ke da shi. Yana cikinmu, dukan ‘ya'yan Ruhu, abubuwa da yawa masu kyau suna cikinmu. Yesu ya bar mana salamarsa. Don haka ba batun ƙarin neman abubuwan da mun riga mun samu ba ne. Batun koyon abubuwan da ke hana su zuwa cikin rayuwarmu ne. Kuma don haka muna da farin ciki. Amma har wa yau akwai abin da nake tunanin muka rasa, shine cewa Allah yana so mu ji daɗin rayuwarmu. Ji daɗin rayuwarka. Yanzu dai, ba komai ne zai kasance nishaɗi ko hutu ko rana ta musamman ba. Rayuwa a mayawaicin lokaci kamar na yau da kullum ne. Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a. Ƙarshen mako ne, godiya ga Allah, Asabar, Lahadi. Oh, amma Litinin zai kewayo. Yana faruwa da dukanmu. Zan ƙara girma. Zan yi ƙoƙarin samun abu mafi inganci da zan iya samu a cikin kowace rana da nake da shi, amma ba sai ka jira sa'an da ka kai sama da shekara 70 kafin ka fara wannan ba. Ka fara a kowane shekara da kake a yanzu, kuma ka samu gwargwadon farin ciki da za ka iya samu a cikin kowace rana. Saboda zan gaya maku wani abu. Rayuwarka ta ƙare a cikin minti guda. Abin mamaki ne da lokaci ke wucewa a gaggauce, don haka ba za ka so ka ɓata kowannen shi ba. Amin, ka ce ba zan yi ba, na gama da ɓata lokacina. Don haka muna so mu ji daɗin rayuwa, kuma na gaskanta cewa ta wurin Kristi za mu iya jin daɗin rayuwa na yau da kullum. Kuma za mu iya jin daɗin duk abin da muke yi. Yanzu kana tunanin, oh haba yar uwa, babu wanda zai ji daɗin. Kin gane wanki tuƙi cikin cinkoson motoci a hanya, i za ki iya. Kuma a daren jiya mun koyi shirin yin hakan. Nawa za su tuna menene sirrin? Ambata da babban murya. Shaidan godiya ko kasancewa mai godiya, samu wani abu wanda za ka yi godiya a kai a dukkan lokaci, kuma za ka samu walwala na farin ciki mai girma da jin daɗi a cikin rayuwarka. Yahaya 16:24 ya ce, roƙa ka karɓa, kuma farin cikinka ya zama cikakke. Yanzu ina so ka yi tunani akan wannan kalma karɓa. Saboda abin da muke yawancin lokaci shine ƙoƙarin samun abu. Kuma wannan yakan samu a cikin wani yanayi na yin ayyuka da ƙoƙari da gwagwarmaya, kuma yawancin lokatai takaici. Amma samu yana nufin kasancewa mai karɓa, sai ka karɓi duk abin da aka miƙa. Yanzu zan shaida muku yau daga littafi mai tsarki cewa Allah baya taɓa gaya mana mu nemi wani abu. Yana gaya mana mu karɓi duk abin da muke buƙata daga wurinsa. Kuma ina tunanin cewa mun fi ƙwarewa wajen karɓa daga wurin Shaiɗan fiye da yadda muke yi daga wurin Allah. Baya ɗaukan dogon lokaci wa Shaiɗan ya yi magana da kai don karɓan hukunci ko laifi ko tausayin kai ko kishi ko wani abu makamancin haka. Amma wasu lokatai Kawai ba mu san yadda za mu karɓa daga wurin Allah a kyauta ba ne, saboda muna da wannan ra'ayin cewa ba mu cancanci duk abu mai kyau wanda yake so ya yi mana ba. Amin. Ba mu cancanci wannan ba, ko kuma wannan ba zai iya zama da gaske ba, ba zai yiwu Allah ya yi wannan domin na ba, ba dai da nake ba. Amma bari mu yanke shawara domin gaskanta abin da maganan Allah ya ce a maimakon yin ƙoƙarin gano shi. Bari mu gaskanta shi kawai. Kana iya tuna labarin ɗan ƙanƙanin yaro nan da aka haifa makance kuma Yesu ya warkar da shi? Sa'an da firistoci suka zo, kawai ba su gaskanta cewa yaron ya kasance makaho a baya ba. Kuma don haka suka yi masa tambayoyi, ka gane, to ta yaya warkas da kai kuma me yayi, ka tabbata dama kai makaho ne? Kuma sa'annan suka je wurin iyayen, yanzu da gaske dama makaho ne shi? Kuma ta yaya wannan ya faru? Suka ce mun sani yaro mu ne shi amma ba mu san ta yaya ba. Suka ci gaba da yawa ƙanƙanin yaron tambayoyi, sai ya ce duk abin da na sani shine a da ni makaho ne amma yanzu ina gani. Kuma kawai ya karɓa ne. Kuma muna buƙatar mu daina jin kamar ya kamata mu gane kowane abin da Allah ke yi. Kawai ka gaskanta abin da Allah ya ce sai ka kasance kamar mai ƙanƙanin yaro. Sai dai ka kasance kamar ƙanƙanin yaro ko ta wani hanya ba za ka taɓa shiga mulkin sama ba. Yanzu wannan baya nufin cewa ba za ka iya samun ceto ba. Na gaskanta abin da wannan ke magana a kai shine ba za ka yi rayuwar mulki ba. Ba za ka yi cikakken shiga cikin shi da gaske ka ji daɗin ainihin ribar mulki ba, kuma wannan yana sa ni baƙin ciki. Ina tunanin akwai mutane da yawa sosai da ke ƙaunar Allah amma har wa yau suna rayuwa cikin takaici saboda ba su san yadda za su karɓa daga wurin Allah ba, ba su san yadda za su gaskanta da maganan ba. Kuma idan ka duba a cikin kamus, wannan kalma ban gaskiya yana nufin karɓa ne, kuma wannan kalma karɓa yana nufin ban gaskiya ne. Don haka ba da gaskiya ga Allah yana kawo mu cikin hutunsa, kuma karɓa daga wurin Allah yana kawo mu cikin hutunsa. Kuma babu wani abin da ya fi kasancewa a cikin hutun Allah ban mamaki. Ka san yadda hakan ke da girma ga mace kamar ni in iya tsayawa a nan ina yin wannan? Kuma har ma in ce ban damu ko kaɗan da yadda kake tunani game da ni ba? Yanzu ba haka na fara ba. Ina nufin idan ina cikin koyaswa sai wani ya tashi ya tafi, ɗan uwa, a ranar na shiga baƙin ciki. Muna barin tunaninmu ya yi nisa sa'an da muna cikin rashin tsaro. Wani lokaci wata mata ta zo kuma ta kasance a wurin kamar mai yiwuwa minti 5 cikin wa'azina sai ta tashi ta tafi. Kuma kawai ya sa ni baƙin ciki, ina nufin na kasance cikin damuwa har ƙarshen wannan ranar. Kuma wata budurwa ta zo ta ce min, "O, akwai wata budurwa a nan da ta tafi bayan minti 5 da kika fara wa'azi, amma ta so ki sani cewa ya kamata ta je wurin aiki ne, amma kina da muhimmanci sosai a gare ta cewa hakan ya cancanta a gare ta domin ta zo ne ta kasance a cikin wannan wuri na minti 5 ɗin kawai." Don haka ka ga yadda muke da saurin ƙago wani abu mara kyau daga cikin abin da asali dama mai kyau ne. Don haka idan za mu yi tunanin akan abubuwa, mai zai hana mu yin tunanin wani abu mai kyau a maimakon yin tunanin wani abu mara kyau? Kada ka lalata rayuwarka cikin yin damuwa akan abin da kowa ke tunani game da kai. Ba abin da mutane ke tunani game da kai ne ke kawo bambanci ba, abin da Allah ke tunani game da kai ne mafi muhimmanci. Don haka mu yi rayuwa domin faranta wa Allah rai, ka kasance mai faranta wa Allah rai ba ma mutum ba, kuma za ka kasance mutum mai farin ciki. Amin. Yanzu muna so mu duba yadda kake da ƙwazo a wurin karɓa, kuma a cikin lokacin da muke da shi da ranan nan. Ina so ka fita daga nan a shirye domin karɓa daga wurin Allah abin da ka san baka cancance shi ba. Wanda asali sanin cewa baka cancance shi ba ya zamar da batun mafi kyau. Abin kamar to Allah ban cancanci wannan ba, amma ba zan ƙi karɓa ba. Saboda kai na gari ne kuma na gaskanta maganarka kuma don haka na karɓa.
Kuma zan so ka fara furta wannan a cikin addu'o'inka sosai kuma har dukan wuni. Sa'an da ka aikata wani abun da bai dace ba kuma ka roƙi Allah ya yafe maka, kada kawai ka ce Ubangiji ka yafe ni. Bayan ka roƙa, ka jira lokaci kaɗan sai ka ce na karɓi gafaran yanzu a cikin sunan Yesu. Kuma sa'an nan kawai ka kasance a gaban Allah na ɗan lokaci kaɗan domin abin nan ya lafa, cewa Allah ya gafarta maka kuma ya yi alkawari zai kawar da zunubanka zuwa nesa kamar yadda nisan gabas yake daga yamma, kuma ba zai ƙara tunawa ba. Na karɓe shi a cikin sunan Yesu. Nawa daga cikinku suke tunanin wannan zai taimake ku idan kawai ka ɗauki ɗan ƙanƙanin lokaci? Ba ko ɗaya daga cikin waɗannan, "O Allah, ka yafe mani don girmanka, ka yafe mani, na yi alkawari ba zan ƙara yi kuma ba." I, za ka ƙara. Ba na ƙoƙarin yin tunani mara kyau, amma babu amfani ka yi wa Allah alkawari ba za ka ƙara ba, saboda za ka ƙara. Idan da gaske kana ƙaunar Allah kuma zuciyarka tana daidai, zai gafarta maka akai, akai kuma akai, amma baya yin wani abin kirki ka roƙa idan ba za ka tsaya ka ɗauki lokaci ka ce na karɓa daga wurinka. Yaya batun rahamar Allah? Yaya batun karɓan rahamar Allah? Amen. Yaronmu auta zai cika shekaru 40 a wannan watan Disamba, wanda ya kasance abin mamaki ne cewa yaronka ya cika shekara 40. Kuma akwai wani labarin da nake son bayarwa game da shi sa'an da nake koyaswa akan rahama, saboda a cikin Luka Sura 12 akwai wani labari akan yadda almajiran Yesu suke tafiya ta cikin gonar tsayayyun hatsi kuma suna jin yunwa, kuma a ranar Asabar ne sai suka fara tsinar hatsin suna ci. Kuma sai Farisawa, kuwa kasan Farisawa masu riƙon addini kullum suna kallo. Shi shetan ɗan doka yana kallo kullum idan ka yi wani kuskure ya ce, "Aha, aha." Kuma da isasshen tabbaci suka ce, "Yanzu me yasa almajiranka suke aikata abin da baya kan doka a ranar Asabar? Bai kamata suna yin wannan ba." Kuma don haka Yesu ya komar da su ga wani abu a cikin tsohuwar alkawari. Ba ku taɓa karanta abin da Firistoci da Lawiyawa suka yi a sa'an da suke jin yunwa ba, kuma suka shiga cikin haikali suka ci gurasa ɗaya, ko da shike ba abin da ya kamata su yi ba ne, don haka sun karya doka kuma ba su kasance masu laifi ba. To ƙwaƙwalwa na na doka yakan ce, ta yaya za ka karya doka kuma ka kasance mara laifi? Ban fahimci hakan ba. Kaga akwai lokatai da bukatunka yakan fi ƙarfin ra'ayinka na kiyaye doka daidai. Allah ya bani misali mai kyau domin in yi bayanin abin da nake nufi. Sa'an da yaronmu Dani yake ƙanƙani, bai kasance yaro mafi tarbiyya a duniya ba, kuma muna ta ƙoƙarin koya masa cewa lallai ne sai ya yi aiki haka zalika wasa. Kuma don haka ya kasance da wani tsari na ayyuka. Ciyar da kare, yi wannan, yi wancan, ka gane, bai yawa ba, amma ya kasance da wani tsari na ayyuka wanda ya zama dole yake yin su a kowane rana. Kuma sa'an da ya yi su, mukan saka ɗan ƙanƙanin alamun kammalawa. Kuma sa'an da ya samu isasshen alamun kammalawa, ya samu tauraro, sa'an nan ya samu kyauta. Muna ƙoƙarin ƙarfafa shi. Yanzu sai godiya ta yadda ba haka Allah yake aiki da mu ba. Ba bisa tsarin alamun kammalawa kake tare da Allah ba, saboda baka cancanci abin da Allah ke baka ba. Kana karɓansa ne ta wurin bangaskiya da sanin cewa baka cancance shi ba. Haba, kuma cewa maganar gaskiya, idan kana tunanin ka cancance shi, kana da babban matsala fiye da idan ka sani baka cancance shi ba. Ka san dalilin? Saboda mai tawali'u ne yake samun taimakon, ba mai girman kai ba. Allah yakan ɗaukaka mai tawali'u, amma yana kaskantar da masu girman kai da ɗagun kai. Kuma don haka Allah ya dawo da wannan misalin ga hankalina sa'an da nake ƙoƙarin fahimtar waɗannan nasosin. Ya ce biɗan rahama yake ba haɗayya ba. To abin da Allah yake nufi shine na gwammaci sa'an da kake cikin matsala in yi maka jin ƙai maimakon ka yi ƙoƙarin yin haɗayya domin fansa saboda abin da ka yi ba daidai ba.
To abin da na yi shi ne na sadakar da jin daɗin rayuwata saboda na yi tsammanin cewa ban cancanci in ji daɗin rayuwata ba. Kuma mun riga mun kiɗaya hannaye da safiyar yau. Muka yi tambaya mutane nawa ne ba su asalin jin cewa ba ku ji daɗin rayuwarku ba saboda kuna da matsala da jin kamar cewa ba ku cancanci wannan ba. Sai ga hannaye da yawa, da yawa, da yawa, da yawa, da yawa suka yi sama. Kuma yawancin lokatai muna da irin wannan matsalolin, sai dai idan wani ya fito da shi a fili ba mu ma san wannan ne matsalar mu ba. Amin. Kuma don haka Allah ya sake dawo mani da wannan misalin cewa ya ce yanzu sa'an da Dani yana waje yana wasa, kuma muna da wani mai cin zarafi a unguwan wanda kullum yake bin sa. Kuma wasu lokatai idan mai cin zarafin zai ɗauki ƙwallon wasansa ya jefa cikin kwata. An gina gidanmu a wurin da za ka iya. Muna da wani ƙofa na gaba amma yaran suka mori na garajin, kuma kullum muna barin shi a buɗe. Kuma ƙofan garejin ya shigo ne ta ɗakin dahuwa, kuma dab da gefen shi ne ƙofar ɗakin iyali yake. Kuma yawanci idan Dave yana gida kuma ba yankan ciyawa yake yi ko aiki akan wani abu daban ba, zai kasance a cikin ɗakin. Wataƙila yana kallon wasan ƙwallon kafa ko wani abu makamancin haka. Kuma don haka na tuna lokacin da Dani yakan zo, kana iya jin shi kafin ya iso wurin, "Baba!" Kuma kai idan ka ji wannan ihun, Dave yakan tashi daga wannan kujeran a gaggauce isowa ƙofar, menene damuwar? Kuma ka gane Dave yakan rusa wannan ƙofar kuma ya je taimake shi. Kuma sa'an da Allah ya ji ka kana kuka. Ka gane ban ce yanzu Dave tsaya na minti ɗaya. Bari in je in ɗauko tsarin ayyukan Dani. Ina so in duba. Ina so in duba in tabbatar cewa ya yi ayyukansa, kuma idan ya yi za ka iya taimakonsa, idan babu matsalarsa ce. Haba mana. Idan a matsayin iyaye ba haka muke ba, menene a duniya zai taɓa sa mu tunanin cewa haka Allah yake? A matsayinsa na iyaye, cikin Allahntakansa yana ƙaunar ka fiye da yadda za ka taɓa iya ƙaunar ‘ya'yanka. Kuma idan kana ƙaunarsa sa'an da kake cikin matsala ko da ka kasance mara kirki, sa'an da ka yi kuka zuwa gare shi zai zo ya taimake ka. Yanzu wannan baya nufin cewa ba zai horace ka akan abun da ka yi ba daidai ba fa, amma Allah yana yi mana horo saboda ƙaunarsa ne, ba saboda fushi da amincewa ba. Haba, yi wa Allah yabo. Ga abin da nake so ka gane yau, ka daina yawan yin tsokaci game da dangantakarka da Allah. Da zarar ka gane wannan zan baka damar tafiya. Ka daina yawan yin tsokaci game da dangantakarka da Allah, ka koyi yadda za ka shakata ka ji daɗin shi kuma ka yarda ya ji daɗin ka. Yanzu ka gane muna so mu girmama Allah. Littafi Mai Tsarki ya gaya mana cewa muna bukatan girmama Allah cikin tsoronsa, kuma wannan baya nufin cewa mu dinga firgita saboda shi, amma yana nufin cewa za ka gwammaci yin koma menene da a ce ka yi masa laifi. Don haka muna so mu samu wannan, amma har wa yau muna so ka iya kasancewa tare da Allah a dukan wuni. Ka huta tare da shi, ka sani cewa alkawarinsa na kasancewa tare da kai a dukan lokaci alkawari ne na gaskiya. Kuma don ka ji daɗin wannan, ba domin ka ji kamar cewa komai da za ka yi lallai ne kasance wani irin aiki da kuma kirkirar wani abu, kuma ka gane wani irin addu'a dukan wuni da yawan karance-karance Littafi Mai Tsarki da yawan ikirari masu kyau da kuma kyawawan ayyuka da yawa. Ina kyautata zato babu ɗaya daga cikinku da yake da waɗannan matsalolin. Kawai ina ɓata numfashina ne. Bari in gaya maka wannan abu, sa'an da kake mara kirki Allah baya duba taurari nawa ka samu kafin ya yanke shawarar ko ya taimake ka ko ya ƙi. Kowane lokaci ka buƙaci taimakon Allah, ka yi kuka zuwa gare shi kuma zai taimake ka.
A cikin Yakubu aka ce, in waninku ya rasa hikima sai ya roki Allah mai ba wa kowa hannu sake ba tare da gori ba, sai kuwa a bashi. Cikin wani fassara, ka samu kanka cikin matsala, amma idan ka yi kuka zuwa ga Allah, ko da baka kasance mai kirki ba, zai baka hikiman sani yadda za ka fito daga cikin matsalan, kuma ba zai ma yi ƙoƙarin yin hakan ba. Haba, Allah shi ne nawa, shi ne rayuwata, kuma lallai ne in ji daɗin Allah. Ba zan iya hutawa tare da wani dukan lokaci wanda ina tsoron shi ko kuma ina tunanin yana fushi da ni ba. Hankalina na a kwance tare da Allah. Ina son abin ya kasance kamar na yafa tufafin barcina da na fi so da takalman shaƙatawa na gida, kuma ina kujerar da na fi sakewa a ciki da wurin jin ɗumi a kunne da ɗan ƙanƙanin mayafi, kuma abin kawai, Allah, ina ƙaunar ka. Kuma na yi shekaru da yawa sosai ina jin kamar Allah yana fushi da ni a dukan lokaci, ban ma san akan menene ba, na dai tsargu, kuma idan ban ji tsarguwa ba, to na tsargu ne saboda ban ji tsarguwan ba. Akwai wanda ke cikin gidan nan yau a can kuwa? Allah ba mutum ba ne da zai yi ƙarya. Kuma Littafi Mai Tsarki ce rahamarsa sabuwa ce a kowace safiya, kowace rana. Kuma ina zaton yakan zaro wani sabo ne kowane dare saboda mun ƙarasar da duka na jiya. Nawa daga cikinku suka ƙarasar da duka rahaman jiya wanda Allah zai baku? Kuma za ku buƙaci kari a yau. Ka san me? Kana tunanin ka san abin da kake yi wanda ba daidai ba ne. Muna yin abubuwa da yawa ba daidai ba, ba ma maganin rabin abin da muke yi wanda ba daidai ba. Ina nufin, wa zai iya kwatanta ko kusa da tsarki na Allah? Babu ko ɗayan mu. To ka san Littafi Mai Tsarki ya ce daidai yadda ka karɓi Kristi. Ka furta kalmar karɓi. Daidai da ka karɓi Kristi, daidai haka ya kamata ka yi rayuwarka. Yanzu a cikin wani irin yanayi kake a sa'an da ka karɓi Kristi? Ka zo ga ƙarshen kanka. Ka zo ga ƙarshen ayyukanka, ƙarshen iyawar kasancewarka mai kirki, ko ta samun wani abu mai kyau ta wurin ayyukan kirki naka, kuma asali kawai ka dai ce, gani na ya Allah, babban lalatacce, amma idan kana so na za ka iya samu na. Na miƙa kaina. Amin. Kuma abin da ya dace ka yi a wannan lokacin shine ka karɓi Yesu. Wayyo. Allah na. Wannan wani sauyi ne a rayuwarmu. Kuma ka sani har a yanzun nan, mai yiwuwa akwai mutane a nan waɗanda har wa yau ba ku miƙa rayuwarku ga Kristi ba. Kuma ba zan bari wannan lokacin ya wuce ba saboda ina jin wani shafewa a nan. Kuma kawai ina so in ce, idan akwai wani a nan wanda baka miƙa rayuwarka ga Kristi ba, zan yi wani addu'a a yanzun nan, kuma wannan shine damarka na miƙa kai domin ya ɗauki jagora. Kowa ya furta wannan tare da ni: Uba Allah, ina ƙaunarka. Na tuba don zunubaina. Ba zan iya yin komai ba tare da kai ba. Na miƙa kaina. Yanzu kawai ka ɗauki lokaci ka yi wannan, kawai ka bari duka ya wuce. Na miƙa kaina. Ka karɓe ni yadda nake kawai. Na karɓe ka, Yesu. Yanzu kawai ka yi tunani a kai, na karɓe ka Yesu, dukan yanayin da kake. Na karɓa, kuma dukan yanayin da nake ciki, da dukan yanayin da bana ciki. Na baka.
Yanzu ka taimake ni in zama mutumin da kake so in zama. Na ba da gaskiya na tsira. An sake haihuwata. An gafarta mani. Ina hanyar zuwa sama, kuma zan ji daɗin tafiyar. Haba kowa da kowa mu ba mu Allah babban yabo. Wayyo, yabo ga Ubangiji! To ka tuna, ba za mu iya yin kyauta da abin da ba mu da shi ba. Yana da muhimmanci mu koyi yadda za mu karɓi rahamar da gafarar Allah, sa'an nan za mu iya yin kyauta da shi ga wasu mutane. Mai karɓa na gari zai zama mai bayaswa na gari, kuma wannan ne yake juya rayuwarmu ya zama abin ban sha'awa kowace rana.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.